Gwamnatin tarayya ta samu 'yan damfara da mahaukata, bata su ma ba su san abin da ake ba, sun sa su a gaba, su ne wakilansu a jihar Kano. Mu a siyasance daɗi muke ji, za mu ga ta yadda za su fito.
2027?
Yi daga nan har zuwa har ma illa ma sha Allah, ba sun kawo sun zo su ajiye ba. Ko abin da ka shuka sai an maka. Mu ma muna nan muna addu'a Allah ya shuka musu wani abu a can. Su ma irin wannan ba za su shuka a tsiya, sun san ba hurumin su ba ne, sun san ba aikin su ba ne, sun ɗauko bawan Allah kurum. Mutumin kirki ne shi wannan Aminu da Ado Bayero. Amfani suke kawai da shi, ba shi da matsala. Amma matsalarsa shi ne suna amfani da shi saboda kamar idonsa ya rufe yana son abu. Ba ni da matsala da shi, mutanen mu ba mu da matsala da shi.
Ba dan sha dan yana kotu ba ne kuma wata misali Dr. Rabi'u Musa
Duk ƙarya ce kotun ai. Ai ƙarya suke yi. Me za ka kai kotu kai? Har yanzu duk wannan da aka yi, ya zo ya ce man na jam'iyyar tasu. Ai su suka naɗa shi, za mu je mu ce kar ku, ai har aikinsu ne. Duk da daɗi muke ji, fata muke daɗe a gurin ya gama kashe gurin kafin ma ya sake wani motsi. Addu'a muke daɗe a gurin. Yanda yake mai mana, ko me zai mana? Addu'a muke daga nan har 2007 shine chairman.
Murna suke kaiwa yana kai 'yan jihar Kano ana ba su mukamai.
Wannan wanke gara, kai baka san abin da ake cewa wanke gara ba ne? Kai ka zo da kai ne ɗan jarida, ka je ka ga hall abin da aka yi local government, local government. In babu zakabur saurari jaridu, akwai wannan abu da aka bayar za a sa. Ai mu duk ƙoƙarin da muke yi shine a samu zaman lafiya a ci gaba, su jingina mana da jirgin shekara ta 2027. Za mu ga in muna da ragowar mahaukata tubura. Kasa amma akwai mahaukaci, akwai kuma mahaukaci tubura. Duk wani talaka mu fa a ra'ayinmu da ya tafi ya je ya zaɓi APC, wannan mutum mahaukaci ne tuburan wanda matsayinsa ne ya ɗauki wuƙa ya dira cikinsa. Kuma yanzu duk ƙasa ta ɗauki harabi musamman a arewa, kuma talakan arewa shi fa yake yanke hukunci wa zai zama shugaban ƙasa. In dai suka riga suka ce gashi, kuma ba wai mutum suke ba, kamar virus ɗin nan ne da ake shaƙa a iska. Duk abin za ka ba shi sa ka bai wannan magana da ake na a kawo su wani a zo a haɗu a ɗora wani. Yanzu 99 ko aka kawo aka ce shugabanni sai a ce an yarda da shi. Amma yanzu shekara one quarter of century ana dimokuraɗiyya, talakawa suna da abokinsu, ba kuma yadda za ka yi da su, sun san shi. Haka shi kuma waɗansu wanda suke da abokai manya suna da irin abokan suka ce za su kawo su haɗa da talaka, babu inda za su, ko ina ciki ko ba na ciki, talaka ba zai ba. In ka dame shi ba na kirki a ciki, ba zai fito ya zaɓe ba. In ka sa masa na kirki ba sai ka kashe kuɗi ba. Za a fito, za a yi yaƙi, kuma za a kai ga nasara cikin yarda Allah. Wannan shine tsarin da ake ciki a halin yanzu.